To fa, masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da bibiyar mu ganin mun dora muku cikakken bidiyon nan da hira tsakanin Laila Tahir da Nadiya, ganin cewa a faɗan da suka yi. To fa, sai daga bakin mahaifiyar Laila ta yi farin ciki ganin cewa tunda yanzu mahaifin Laila ya riga ya rasu. Ganin cewa Laila ta koma cikin ƙungiyarta da take ta aikinta ta manyan mata, ganin cewa komai ya dawo hannunta akan bakarta, ganin cewa ta bi umarnin mahaifinta shikenan. To fa, sai dai Laila ta amsa mahaifiyarta ganin cewa a yanzu za ta bi umarnin mahaifiyarta, za ta je gidan su Nadiya ganin cewa ta shirya su tafi manyan mata, amma ba aiki za su tafi ba, sai dai za su haɗa general meeting. To fa, daga bakin dai Laila sun haɗa general meeting ganin cewa a yanzu fa tana so ta dawo ƙungiyarta ta manyan mata, ganin cewa komai kowa ya gyara aikinsa, ganin cewa ta dawo aiki tuƙuru. To fa, sai dai daga bakin Laila fa ita ma ta yi farin ciki da samun haka abin da yake kamowa. Daga bakin Nadiya ita ma ta yi farin ciki ganin cewa ta ce daman mijinta Zat ne yake zuga ta, ganin cewa har yake gaya mata ƙarya da gaskiya, ita kuma sai take ɗauka ganin cewa ai mijinta ne. Amma ta ce da Laila ta ci gaba da haƙuri ganin cewa in Allah ba za ta ƙara aikata irin wannan mummunan abin ba, kuma duk abin da ya faru za ta gaya Hajiya Laila. To fa, sai daga bakin Nadiya fa ta gaya da Laila ta ce ta haƙuri ganin cewa ko da yaushe ta ce yanzu tafka farin cikinta, kuma yanzu zai ya riga ya sake ta, a yanzu ba ta da aure kawai. To fa, sai dai Laila bata ji daɗi da abin da Nadiya ta faɗa ba, ganin cewa a yanzu fa Nadiya mijinta ya riga ya sake ta, ganin cewa ita akan wannan manyan mata ne aka sake ta, amma tun da yanzu sun shirya da Laila za ta gaya mahaifinta sai a zo ga Zat ga Hajiya Nadiya sai a dada auren fa. To fa, sai dai daga bakin mahaifiyar Nadiya da ita ma ta ce muddin dan tana raye ba za a taɓa dawo da auren Zat ba, ganin cewa mutumin wulaƙantacce ne nan ya wulaƙanta musu ya da take da babban gida, kuma ta ce in dai tana raye ba za ta ƙara aurawa talaka irin Zat ba, ganin cewa an ɗauke shi tamkar ɗan adam, shi kuma ya ɗauki kanta kamar butulu, dama ɗan adam tara yake ai bai cika goma ba. To fa, masu kallon mu da sauraro, sai dai daga bakin mahaifiyar dai Nadiya dai ta yi baƙin cikin ga abin da ya faru
a da, ganin cewa har da mahaifinta ya saka baki da Laila su shirya, amma tun da yanzu sun shirya a ruwan sanyi, to fa farin ciki ya cike ta. Sai dai a yanzu sun haɗa kansu da mahaifiyar Laila da mahaifiyar Nadiya ganin cewa.
To fa, daga gidan Karima fa, in ba za ku manta ba masu kallon da sauraron mu, Karima dai ta ara mijinta kuɗi har jari, ganin cewa a yanzu za a bashi kuɗi ya ja jari ya sana. Sai dai mijinta ya gyara miyarsa ganin cewa a yanzu fa ya ƙaro aure. Sai dai ba Karima abin yana matuƙar tashin hankalinta ganin cewa a yanzu fa idan Laila ta zo ta same ta ce idan jarin da mijinta ya kawo, ba ta san me za ta ce, ba za ta ce musu ya ƙaro aure ne, kuma tana tsoro kar a dakatar da ita a cikin shirin nan mai dogon zango tun Hajiya Laila ta yi ta yadda da ita. To fa, daga bakin dai Karima ta yi shiru ne ganin tana ta tunanin me za ta ce wa da Hajiya Laila a cikin shirin nan mai dogon zango da kuka sani manyan mata. Sai dai ta faɗa tana so ta faɗa wa Laila abin da ya faru, amma idan ta faɗa mai take tunanin kamar Laila za ta gan ta zama batulu tara kuma take bata cika goma ba. Amma masu kallon mu, ku gyara zama don ganin mun kawo muku cikakken bidiyon nan. Amma sauraro, idan wannan ne shigowar ka ta farko, sai ka dangwala mana alamar ƙararrawa da subscribe. Amma mai sauraro, ci gaba da bibiyar mu ganin mun kawo muku cikakken bidiyon nan. A ƙarshen bidiyon nan mun kawo muku cikakken labarin da ya faru tsakanin Laila da Nadiya, tsakaninta kuma da Karima.